To a buɗa wasiƙatul ihwani shi ma a faɗi inda za mu tashi. Gani nasa alama. Shahi na 10. To shahu hoka ga waɗanda sun ka riƙe. Shi nika so in ji. Shahi na nawa? Na 9. Aha. To na ga shahi na 9. Da sama ko ƙasa? 8. Ya ikhwani, iyyakum bi isti'mali sihiriyati. Ya ku ƴan uwana musulmi, Shehu Usmanu yake cewa, ya ku ƴan uwana musulmi, iyyakum kashedinku bi isti'mali sihiriyati, da aiki da sihirce-sihirce, kashedinku, ina mu kashedi da wannan, ku bari. Kaddalasim ya ce kamar dalasimai, wal azaim, da ainihin layu waɗanda ya zan ba a san ma'anarsu ba. Rubuce-rubuce na hakan gaba a gane kalmomin, ga sunan wawan ko ɗa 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 ko kafin kafin, a yi wasu abubuwa da ya ga sunan a rubuta waɗanda ba su da wata ma'ana. To kada ka ku da waɗannan azaim wal hurufin ladhi la yu'rafu ma'anaha, da haruffan da ya zan ba a san ma'anarsu ba. Dai ka a sa ƙa ƙa ƙafun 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 ta'un ta'un da saurarakin su, a ja ɗara guda yana karantuwa, ya za ka san ma'anar waɗannan? To duk ire-iren waɗannan hurufun ladhi la yu'rafu ma'anaha, to duk yana ine muku kashe da gare su, in ji a Sheikh Usman bin Fodi. Wal hurufin ladhi la yu'rafu ma'anaha wa katbi ismillahi, da rubuta sunan Allah, ayul qur'ani, ko kuma alqur'ani na Allah, wato aya ta alqur'ani, ay au ismil anbiya'i, ko rubuta sunayen annabawa, lil mahabbati aw lil adawati, don jawo soyayya ko kuma ƙiyayya, sa ƙiyayya da wani, kakku yi haka. Kenan matarka in kaga ta nema wani gani gani ba ta bai halatta ba kenan ka yi wani ka rubuta aya, ka rubuta aya don ka yi wata dabara saboda ta ka kawar da wannan ɗan ƙiyayyar da take da kaya, ta samu ainihin soyayya sosai da sosai. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ka rubuta wannan don ka jawo soyayya. Kar ka yi haka, in ji Shehu, ba har in ji ne ba, ni karantawa ɗaya ni. To kaga an hana sihiri. Ya kawo mana misali kamar ɗalasimai da aza'imai da haruffan da ba a san ma'anarsu ba. Amma a taƙaice abin da a sihiri, a sa ka yi abu tilas ko ba ka so, a yi ma maganin da za ka so mutum ko ka ƙi shi, in mace ta ka so ta ko ka ƙi ta, dolenka, shi ake ce sihiri, an kawar da hankalinka. Wannan bai halatta ba, wannan bai halatta ba. Kaji, iyyakum, kashedinku, ina muku hir bisti'imali sihiriyati, da aikatar da sihirce-sihirce, abin da za a ɗauke hankalin mutum ba a bar shi akan tunaninsa ba, ko wajen soyayya ko wajen ƙiyayya ko wajen amsar wani abu nashi na dukiya ta yi, ba a bar shi da hankalinsa ba. An ɗauke hankali ne zuwa an kai wani ba mu abu kaza, naira dubu miliyan kaza muke so yanzu, jiki na yana rawa, shi tashi doko su, kanikawa sun yi aikinsu.
Saboda haka, to irin wannan ba nan Shehu ya ce ka shaidin ku da irin wannan sihiri kenan, an ɗauke hankalin mutum. To kaga rubuta sunan Allah ko Alƙur'ani, ayar Alƙur'ani ko sunan annabawa don jawo soyayya ko don adawa ƙiyayya ko kuma don amsa wani abu da abin da ya kama da haka nan. Kai, sai Shehu ya ce fa ahara in ja'ala isma ahadin fi, ballantana ma in ya sanya sunan wani mutum cikin rubutun nan da ya yi, sai ya buɗe mimi ya yi shi gudan ƙato ko swadun ya yi ta gudan ƙatan ya sai ya sa Alhaji wani, sai an ka ci gaba da rubutu, an ka wanke, an ka ba wani ya sha. Duk malamai suna yin haka nan, masu cibbu ana yin haka nan tabbas. To ya ce ka shaidin ku da wannan. In ja'ala isma ahadin fi, kai wa kullu ma kana. Sai Shehu yayi gaba ɗaya rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa shi ƙara masa yarda maɗaukakin sarki, ya ce kai duk abin da ya kasance min babin sihiriyati, in dai babin sihirce sihirce na, lijalbil manafi'i, don jawo unhwanoni, au dab'il madari, ko don tunkuɗewa cuta, fa huwa kufrun, kafirci ne. To Shehu ya sa kablasan. To gaji, Allahu akbar. Ehe, sai ya kawo dalili da aya. Qala Allah ta'ala: wala yuflihu sahiru haisu ata. Mai sihiri baya samun nasara duk inda ya yi yanzu. To nan ya aje da wannan. Ya ikhwani, ya ku ƴan uwana musulmi, fajtahidu fi dinikum, ku yi ƙoƙari ga addinin, wala tufsiduha, kada ku bata ayyukanku na addini da aikata abubuwan da Allah ya hana, da aikata abubuwan da za su kai ku ga kahirci, kan ku yi haka nan. Qala Allah, qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul wa la tubdilu a'malakum. Ya ku waɗanda na yi imani, ku yi biyayya ga Allah, wa atiiur rasul, ku yi biyayya ga manzon Allah, wala tubdilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku da aikata abin da zai walwale muku ayyuka su lalace. Don kana musulminka, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji da ayyukan duk ibada kana yi, to in kana tare da wani aiki wanda ya zan an ka ce kafirci na, babu duk waɗancan ayyukan duk sun lalace gaba ɗaya, Allah bai amsa su. Allah yana karɓar aiki tare da imani, in babu imani shi kenan. To duk abin da an ka ce kafirci na, in kana tare da shi, ka bari ma sallah, wallahi ko kayi ta bata da unwani. Azumin Ramadana bari, ko gashi bai da unwani tunda babu imani. Hajji hakka zo zamanka, amma ka tuban ma Allah subhanahu wata'ala kamin ka gamu da shi, shi ya zama alheri. A gani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, ati'ullaha, ku yi biyayya ga Allah, wala tufsidu wala wa ati'ur rasul, ku yi biyayya ga manzon Allah, wala tubdilu a'malakum, kad ku ɓata ayyukanku da aikata ayyukan da za su lalace su. Ya ikhwani, ya ku ƴan uwana musulmi, fajahidun nafsa, ku yi jihadi da rayuwa, wala tattabi'uha, kada ku biye ma soye-soyen rayukanku, fatuhulikakum, sai rayuwar ta halaka ku. Wato kaga ko rayuwar gar a cikin kirjinka, zuciya, sai ka yi jihadi da ita.
Duk abin da ka ji tana so, in ya saba ma shari'a Allah, to sai ka bar shi. To shi a abin da shi a jihadin da za ka yi da ita. Duk abin da ka ji tana so, in ka diba abin nan ka ga ya saba ma shari'a ta Allah, to sai ka bar shi. Shi a jihadi da rayuwa. Haka nan wajen ayyuka na ibada, ka yi jihadi da ita. Tana sa ma kasala, ka ji ba ka son ka tashi ka yi. A'a, tilasta ta ta tashi ta yi. Sallah ce ko azumi ne ko hidda zakka na da dai saurarrakin ayyuka na ibada. Kada ka biye ma son rayuwarka. Wanda duk ya hana rayuwa ce daga biye ma son rai, Allah ya ce aljanna ta tabbata gare shi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya hana rayuwa ce daga biye ma son rai, to lalle aljanna ita ce makoma gare shi. Wa amma man ɗaga wa asara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda ya ƙetare iyaka ya bi soye-soyen rayuka nai, to lalle shi sani wuta ita ce makomarsa. Wala tattabi'ul hawa, kada ku biye ma son rai, fa yudillaka an sabilillah, son ran nan shi batar da kai daga hanya ta Allah. Ya ikhwani, ya ku ƴan uwana musulmi, alaikum bil wa'az, ina horonku da ku tashi ku yi ta wa'azi ga al'umman musulmi. Kaji. Alaikum bil wa'azi, ina horonku da wa'azi. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce cikin Alƙur'ani, wa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ku yi wa'azi, wa'azi yana unhwani ga mu'minai. Da an kai wa'azi duk suna unhwani ga al'ummar musulmi. Za a samu waɗanda na bi. Nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan. Wa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ku yi wa'azi, wa'azi yana unhwani ga mu'minai. Don haka sai a bi al'ummar musulmi ana musu wa'azi. Masallatin ne da wuraren wa'azuzzuka da ake taruwa a yi wa'azi, da dai sauran wurare. Tanfa'ul mu'minin. Wa bil hadis, ya ce ya zo ga hadisi, idza zaharal fitan, idan swaɓe-swaɓen Allah suka bayyana ga ƙasa, wa sakatal alim, mallami ya kame baki ne ya yi shiru, ya ga ana ta swaɓe-swaɓen Allah, bai yi magana ba, ya bayyana da haɗarin da ke ciki, ya waɗi ainihin dalilan abin da na yi hani akan wannan, ba tare da ya zagi kowa ba. Allah ya hana kaza don ya ce kaza wuri kaza, abu kaza haramun ne ko kahirci ne da dai sauransu, shi bayani. To ya kame baki ne ya shiru, fa alaihi la'anatullah, Allah ya tsine masa. Ashe kaga wa'azi dole na. Mallami in ya kama baki ne bai yi magana ba, la'ana gare shi. Matuƙar dai yana da iko, abin da a iko ko yana da damar shi tashi shi, ya san abin ga ya san hukunci ne shar'ance, sannan ba ya haufin wani abu ga inda zai faɗa wannan abin. Cikin masallaci na ya yi nasihohi, ya wa'azi, bai ambaci sunan kowa ba. Shikenan. Wala taktumu ilman, kada ku ɓoye ilimi. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Innal ladina, lalle waɗannan, yaktumuna ma anzalna, da ke ɓoye abin da mun ka sabkasuwa na Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine min albayyinati, na hujjoji, Akan aikatawa ko bari, wal huda da shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan mun bayyanar da wannan ga mutane cikin littafin mu da mun kasabkasuwa alqur'ani. To waɗanda ke ɓoye wannan ba su bayyanawa, yal'anuhumullahu, Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inu, sannan duk masu tsinewa na daga mala'iku da sauran bayin Allah muminai suna tsinuwa gare su. Kaji, ashe wa'azi dole na. To alhamdulillah, sai mu tashi wa fil hadis. A mu sa hadisi wannan shekaran nan guda ce kadai, sai a tashi ya ikhwani ko. Wa bil hadisi qala sallallahu alaihi wasallam, ya zo ga hadisi manzon Allah ya ce, man katama ilman nafi'an aljamahu Allah bin nijami bil jamin min nari. Duk wanda ya koyi ilimi mai umfani, to Allah zai yi mai lizami ranar alkiyama bil jamin min nari, da lizamin wuta. Lizami in ba Allah ba, waƙa lizamin wuta sai Allah. A sa mai shi ga baki kuma wuta ta, saboda Allah shi ke da cikakken ƙudura. Yaggiya ta ta wuta tana ci balbalbal, a jawo shi a yi wuta da shi. Haka dai inda duk ga mutum ranar alkiyama da linzami ne ga baki ana jaye ana riƙe da shi, to lalle mallami na wanda bai faɗin gaskiya, ya danne ta. To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ka tuba.